To, bari mu ɗan gyaggyara, ɗan kikkintsa, saboda duniya za ta gan mu.
Gaskiya ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sabon shirin mai suna Ga Wuri Ga Waina.
Gaskiya ne.
Yawa ji gani, ji da gani duk ya kori ji.
Wannan haka yake.
Da farko ka gaya masu kallon ka sunanka a taƙaice.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Da farko sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina a cikin fim ɗin Kicimilli.
Me ya haɗa ka da Legas?
Legas?
An ce Daudu kake a can, akwai kaskonka da kake sai da doya da ƙwai, sannan kana da wata rumfa da kake sai da wake da shinkafa da mai da yaji. Haka aka ce.
To ni wallahi wannan ba shi ya kai ni Legas ba.
To.
Magana ce ta mutane. Wannan
Muna jin ka.
Yau wannan magana ce ta mutane da suke irin wannan shaci faɗi da sauransu. Ni dai abin da ya kai ni Legas, ni ba ma ni na kai kaina ba, ni Legas a goye aka kai ni.
To.
Tun ina ɗan ƙarami aka kai ni Legas. A goye, ina ganin wata na 3 a duniya aka kai ni Legas. Tashi ne na ganni a cikin Legas. Ba wai ɗaukar jakata na yi ba saboda daɗin duniya ko saboda bariki ko kuma saboda neman wani abu da sauransu, yawon gayar ganu da Yau ko neman kuɗi.
Ko neman kuɗi. Ba dai yawon sai da doya da ƙwai ka je ba ke.
To dan ni ka gani na tashi ma kamar me ma za a ce ni ɗauka wuya ne da ake cewa ka fi ɗan ƙasa lalata. Ƙasa haka ake cewa kana kudu, kana Legas, sai ka ji an ce maka Ɗauka wuya.
ɗauka wuya. Ka fi ɗan ƙasa lalata.
ko kuma Wanda aka haifa a can ɗan ƙasa. To ni sai na zama ma ni ɗauka wuya ne ni. Amma ni ba wani bariki da na yi a Legas, ba wani abu da na yi a Legas, kawai zama ne ya kai ni Legas. Zama ne ya kai ni Legas. Ba komai ba ne, ɗauka na aka kai ni a goye. Yauwa, ka gane.
To yanzu misali, in ji masu karin magana suke cewa yanzu misali a nan yanzu kana nan Kano ba? To a Kano an ce a Kanon ma, to ka ce can ba harkar doya da ƙwai kai ba. To a Kano ma an ce harkar doya da ƙwai kake, kuma an ce kai ƙasurgumin ƙato zindimemen ɗan Daudu ne. Ya abin yake?
Faɗi ne na mutane.
To.
Faɗan mutane ne. Kowa dai ya san ɗan fim ne ni, kuma jarumi ne ni.
Gaskiya.
Yawwa. To ma wanda yake faɗan haka sai zo ya kawo menene shaidar, ko kuma a ina ya ganni, ko kuma a ina nake yi. Wannan zance ne na mutane kawai.
To wai su mutane da suke magana wance karuwa ce, wane ɗan Daudu ne, sun san me ake nufi da fassarar Daudu, ko kuma sun san me ake nufi da fassarar karuwanci?
To ai ka san an ce jahili shi muni yake damu, ko ba haka ba ne? Yawwa. Wannan irin mutane ne masu wata nufaƙa a cikin zuciyarsu.
Gaskiya.
Sai ka ga haka kawai kai kana sabgarka, kana rayuwarka, kai baka damu da mutum ba, baka damu da sabgar mutum ba, sai ga mutum yana kallon ka yana fassara maka wani abu, ko kuma yana ayyana maka wasu abubuwa wanda abin da bai kamata a ce mutane har yanzu ya kamata a ji tsoron Allah, a dubi girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a daina irin wannan abubuwa. Ka zauna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba za ka faɗi alkhairi ba, Kai gum da bakinka.
kai gum.
Ko ba haka ba ne? Yawwa, abin da nake so mutane su ƙara gane, in ka ga mutum yana rayuwarsa, yana sabgarsa, to ba ruwanka da shi. Kamar yadda shi ma ba ruwan shi da kai yake sabgarsa.
Gaskiya.
Kowa nafsi nafsi tashi ta fishe shi. Har yanzu mutane abin da suka kasa ganewa kenan.
To yanzu misali, ana ta magana a gari, ana kuma ta cewa an ganka ka je zawarci wajen matar Ado Gwanja. An ce ka ce tunda ita shi ya sake ta, to fa kai ka ga wajen zama. Ka ce kai taimaka kalan matan da kake so ka aura ne, ya abin yake? Dan an ce da maulidin nan ma har ankon maulidi ka musu.
To ni wannan abu yana ɗaure min kai, wannan abu yana ba ni mamaki, wannan magana kuma kallon da nake kamar irin tatsuniya.
Ba ta isa ka aure ta ba ne?
A'a, ta isa in aure ta mana, ai namiji ne ni. Kuma na isa in riƙe mace huɗu. Ko ba haka ba ne?
To ba ta da kalar darakta na kalar matan da kake so ka aura?
A'a. Ni wannan kwakwale-kwakwalen da mutane suke yi, Ni na rasa na menene, ni ban san me ya faru ba, ban san dalili ba, ban san me yake faruwa yasa suke mana irin wannan abun ba. Kaga haka a Freedom Radio ma da aka fira da ni, sai da suka mu wannan tambaya, na rasa waye ya kwalkwalo wannan. Kai, na yi bibiya, na bi, na bi, na bi, na shiga na fita, na bi na shiga na fita, gaba ɗaya na bi na shiga na fita, amma in ji ma waye ya kawo wannan magana. To ni shine nake cewa to mutane ne 'yan son haɗin fitina, mutane ne 'yan son haɗin jaraba, wanda ba sa so, suna so su ga kamar ko mu samu matsala da shi.
To kai yanzu za ka iya auren ƴar fim?
Eh?
Za ka iya auren ƴar wasan Hausa?
Ba zan iya auren 'yar wasan Hausa ba, saboda 'yan wasan Hausa sun fi ƙarfi na.
Kai ba ka da kuɗi, talaka ne.
Talaka ne ni.
Su kuma fa?
Su masu kuɗi ne su, idan su akwai kwalli, ko ba magana gaskiya ba?
Ko dai kawai misali a yanayin da kake dai ba wata za ta ce tana son ka a tare, wanda kai yanzu ba ka iya cewa kana son ta.
Wallahi ni na san A cikin zuciyar wata ko kuma a cikin wasu, wallahi dole an ce daidan wani karkataccen wani, ko ba haka ba ne? Wallahi ni na san akwai wanda in ta gani dole ta ce na mata. Ai haka rayuwar take.
Haka ne.
Yawwa, amma ni ba zan iya ba, saboda menene? Suna son mai kuɗi.
To in dai har da gaske ne, za ka iya zuwa ka nemi auren